Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna Wuta da Ruwa na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Suna na Dan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taba alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Sadauki Amzar ya mayar da takobinsa cikin kufe yana hararar saurayin, sannan ya je inda Gimbiya ta tsaya ya dube ta ya ce, "Haba ya Gimbiya, me yasa baki bar ni na sare masa kai ba? Ai wannan abin da ya yi miki a gaban mutane tamkar ya karya tarihin martabarki ne da darajarki, tunda ba a taɓa samun wanda kika yi magana da shi a cikin kasuwa ba sai shi." Gimbiya ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Raina bai taɓa ɓaci ba irin na yau a rayuwata, amma ka sani cewa idan muka kasa siyan wannan haja tasa shine babban kuskure a gare ni, kuma idan na mallaka masa wannan rumfar kasuwar da suke ciki ya karya lagon arzikina, saboda ban taɓa sayar da wata kadara tawa ba." Amzar ya jinjina kai cikin alamun damuwa sannan ya ce, "Ranki ya daɗe, to yanzu ina dabara?" Gimbiya ta yi shiru tana tunani, sannan ta dubi Amzar cikin murmushi ta ce, "Ni fa wuta ce wacce in dai na kama ruruwa babu wani ruwa da zai iya kashe ni, kuma yawansa kuma duk ƙarfinsa. Ka koma wajen saurayin ka ce masa da shi na amince da sharaɗin da ya zo mini da shi, na siyar masa da rumfar tawa. Ku kwaso dukkanin hajar tasu ku taho mini da ita, sai na ƙarshen takamarsu." Tana gama faɗin haka sai ta juya ta nufi hanyar zuwa gidan sarauta ran ta ɓace. Sauran hadiman nata suka biye mata a baya suna sauri. Shi kuwa Sadauki Amzar tare da yaransa guda 10 suka koma wajen tagwayen nan biyu suka tsaya. Amzar ya dubi saurayin ya ce, "Gimbiya ta fanshi hajar ku da wannan rumfar kasuwar tata." Ko da jin haka sai farin ciki ya mamaye tagwayen biyu suka rungume junansu. Amzar da yaransa su kuwa sai suka nemo loburori suka sa aka dinga ɗiban wannan haja ana tafiya da ita izuwa gidan sarki. Saboda yawan hajar sai da leburorin suka kai har bayan magariba suna ɗibata sannan ta ƙare. Alamomin Gimbiya Barlisa kuwa lokacin da ta dawo gida daga kasuwa ran ta ɓace. Hadimanta da barorin nata na yi mata barka da zuwa suna gaishe ta, amma ko kallon su ba ta yi ba, ta wuce ciki kai tsaye izuwa turakar mahaifinta. Tana shiga cikin falo na farko sai ta yi arba da sarki tare da mahaifiyar tata a zaune suna kallon bakin ƙofa. Gimbiya ta yi turus ta kalle su cikin mamaki ta ce, "Ya kai abbana, yau kuma kai ne a turakar ummana a wannan lokacin?" Sarki Karutul Baraz ya yi murmushi sannan ya miƙe tsaye ya zo dab da Gimbiya ya kama hannayenta ya riƙe ya ce, "Ya ke ‘yata, ai na samu labarin duk abin da ya faru a tsakaninki da waɗannan baƙin tagwaye fatake. Lallai ina alfahari da ke saboda kin yi abin da ya dace domin kare martabar gidan nan. Inda baki sayi hajar tasu da rumfarki ta kasuwa ba, da kimar mu ta gidan nan ta gama zubewa a idanun duniya. Amma ina so na tambaye ki, me kika tanada a zuciyarki na maganin waɗannan tagwayen fatake domin ƙasƙantar da su a idanun talakawa?" Gimbiya Barlisa ta yi murmushi sannan ta juya ta yi ‘yar tafiya taku uku sannan ta juyo ta fuskance shi ta ce, "Ya kai abbana, tun fa ina ƙarama ban kai shekara 7 ba a duniya ka fara koya mini yadda ake gudanar da kasuwanci gami da harkokin mulki. Baya ga wannan, ka koya mini yadda ake ƙulla ƙisa da makirci domin samun nasara akan kowane irin abokin gaba." Sarki ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya juya ya dubi mahaifiyar Barlisa ya ce, "Tabbas ‘yarki ta gaje ni a komai." Sarauniya Zadisa ta miƙe tsaye ta.
Ta je wajen Gimbiya, ta kama hannayenta ta riƙe su, ta fuskance ta tana murmushi, sannan ta ce, "Ya ke ‘'yata, ni na san cewa barewa ba za ta yi gudu ‘'yarta ta yi rarrafe ba. Ina so ki gaya mana tanadin da kika yi na ɗaukar fansa akan waɗannan tagwayen fatake domin kare martabarki da kima a idanun duniya. Ina so ki sani cewa yanzu fa labarin wannan abin da ya faru a tsakaninki da su tuni ya fara yaɗuwa izuwa sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu." Lokacin da Gimbiya Barlisa ta ji wannan batu daga bakin mahaifiyar tata, sai ta yi murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri, ku bani kwana 3 kacal, za ku ga yadda zan ƙasƙantar da waɗannan tagwayen fatake. Idan ba su zo har nan fada sun durƙusa a gabana sun nemi gafarata ba, to ni ba 'yarku ba ce." Sa'ad da sarki da sarauniya suka ji wannan batu, sai farin ciki ya lulluɓe su, suka yi jinjina ga Gimbiya Barlisa. Al'amarin tagwayen fatake kuwa, bayan su Sadauki Amzar sun gama kwashe gaba ɗaya hajar da suka siyar wa Gimbiya sun tafi da ita, sai suka ɗauko mukullin ƙofa suka rufe shagon, sannan suka kama hanya suka nufi gida, gidan da suka kama haya suka kwana a cikinsa. A kan hanyar su ne ita macen ta dubi namijin ta ce, "Ya kai ɗan uwana, shirin ya fara tafiya daidai, amma fa zuciyata ta fara bugawa da ƙarfi saboda wannan yaƙin da muka jangwalo ba ƙarami ba ne, tunda ba mu san irin matakin da Gimbiya za ta ɗauka a kanmu ba domin ganin bayanmu." Ra'is ya yi murmushi ya ce, "Haba 'yar uwata, ai yaƙin da baka san da shi ba shine yake baka tsoro. Yau fa shekara 3 kenan muna yin tanadi akan wannan yaƙi domin ceto rayuwar talakawa daga ƙunci da zaluncin da ake yi musu a wannan nahiya tamu. Iya abin da ya faru yau a kasuwa ya isa ya zama alama ta farko mai nuni da zuwan sauyi. Ko mi nasara ko ba mi nasara ba, mun buɗe wa talakawa wata ƙofa. Komai daɗewa nan gaba sai an sami waɗanda za su yi koyi da mu. Wannan abun da muka yi tamkar jihadi ne na yaƙar kafirci da zalunci." Ihsan ta riƙe hannun Ra'is suka tsaya cak suka kalli juna, sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ko za mu rasa rayuwarmu, ba gudu ba ja da baya akan wannan ƙuduri namu na yaƙi da zalunci. Idan waɗannan mutane sun kasance wuta, to mu kuwa za mu kasance ruwan da zai kashe wutar." Ra'is ya yi murmushi ya ce, "Ina alfahari da ke a rayuwata, ya ke ‘yar uwata. Da izinin Allah sai kowa ya yi alfahari da mu a wannan nahiya tamu gaba ɗaya, yadda har abada ba za a mance da tarihin gwagwarmayar da muka yi na ceton al'umma ba." To mai sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku kasance da mu a cikin wannan sabuwar tasha tamu a Trial Abdulaziz Sani Madakin Gini. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za mu riƙa kawo muku daɗaɗɗen littattafai sabbi na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni na kwako da yaushe ɗan Malam Babura zan riƙa kawo muku. Mun gode, sai mun haɗu da ku.